واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا،
فالورد تضوع واعتنقا.
حسن يا رب لنا الخلقا،
طهره فلا يحوي نزقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah muke godewa da ya ƙara haɗa mu a wannan mako, a wannan lokaci, domin ci gaba da bayani akan abubuwan da ya kamata saurayi wanda ake fata ya zama shi ne mai riƙe da sauƙon musulunci ya kamantu da su. Saurayin da ake fatan ya kamantu, ya kintsu, ya haɗu, don yana da saƙo, iya da wajibi a kansa mai girma, iya da responsibility mai girma a kansa wanda zai isar, ya kamata ya zama mutum ne mai tunani. Kamar yaya tunani? Alhamdulillah, ilimi ya yaɗu yanzu, ba kukan jahilci, sai dai mutumin da ya ƙi tafiya makaranta. Ilimin addini ko ina ya yaɗu yanzu, ba kukan wannan. Abin da muke kuka yanzu, aiki da ilimin, tafiya akan hasken ilimin. Abin da muke kuka, ƙoƙarin aikatar da ilimi ya zama an ganmu an ga ilimi, bi ma'ana a ganmu a ga musulunci. To haka kuma za ta faru ba, dole sai mun tsara wa kanmu tsari, abin da ake kiransa plan ko planning. Kana so ka zama likita misali, tana so ta zama nurse misali, yana so ya zama malamin makaranta misali, suna so su zama malaman jami'o'i misali. To duk mutumin da yake haka, yake son haka, ya ku samari, dole ya zage dantse, ya zage dantse, dole ne, dole ne ya zage dantse. Ba zai yi ba ya zama cewa kai kana so a ce wani ne kai, amma kuma kana bacci. Na haka wani mai hikima yake cewa tafutu baji'atu ruhati tilabuhu wa yadnu min alhajati man kana sa'iya, man bata sa'iya. Yace abokin kwanan ina son zama kaza, ina son zama kaza, ina son zama gwamna, ina son zama babban ɗan kasuwa, ina son zama, ina son zama, ina son zama. Wanda shi haka ne tsarinsa kawai. Yace abin da yake nema yana wuce shi. Amma mutumin da ba tare da ya faɗa ba, ya ce yana so ya zama medical doctor, ba tare da ya faɗa ba, ya ce yana so ya zama mahaddacin ƙur'ani don ya zama limami, zai tsara wa kansa. Kana so ka zama mahaddacin ƙur'ani, dole ka himma wajen hadda. Ya Allah, aya biyu za ka haddace, ya Allah, aya biyar biyar a rana, ya Allah, shida shida, bakwai bakwai, takwas takwas. Kuma yanzu alhamdulillah wasu yan uwa sun tsara yadda in za ka yi hadda, za ka haddace ayoyi kaza A wata kaza za ka haddace Qur'ani ayoyi kaza, a wata kaza ka haddace Qur'ani haka. To ya kamata saurayi, zaki saurayi, dan saurayin musulunci ya zama mutum ne mai hoɓɓasa, mutum ne mai initiative. Ka kalli society ku, al'ummar ka, kace gashi muna rashin malaman addini misali, ko kuma gashi muna rashin injiniyoyi da likitoci misali, muna rashin ainihin wato nurses babu misali, ko kuma jami'a kaza babu da mutane suke koyar a gurin. Za ka yi planning. Hannu ɗaya ba ya ɗaukar jinka. Ka yi planning, ina so ne kaza, ina so ne kaza, ina so ne kaza, kana so kaza, to ya za ka yi kai? Na farko, duk mutum da yake son ya karanta likitanci sai ya ci WAEC ɗinsa da kyau. Kar ka zama ka ce na samu credit biya, ya kamata ce kana da credit 9, including English and mathematics, da English da kuma lissafi. Dole zama kana da wannan. Sannan dole ya zama cewa a cikin zuciyarka akwai niyyar cewa eh, za ka yi wannan karatun. Kaga idan ka yi wannan planning din, to insha Allah tabaraka wa ta'ala Allah zai sanar da kai game ga ainihin wato abin da kake buƙata. Yan uwa musulmi, shakka babu tsari na rayuwa babu da ya kai shi kyau, kuma rashin tsari shi sa abubuwa suke tarwatsewa. Yanzu misali, idan ka je ka samu unguwanninmu a garuruwanmu daban-daban inda aka yayyanka gonaki kawai aka za ka je ka wannan gidan ya faɗa wancan, wannan gidan ya tura wancan, kuma ya tura wancan. Amma ka je ka samu inda hukuma ce ta zana shi, za ka ka ɗauko layi ko ya kai kilomita 1, za ka shi a miƙe yake tafiya, wanda suka bi doka. To irin wannan yana kwatanta maka tafiyar wasu wanda babu tsari cikin rayuwarsu, babu planning. Sai ga ruwa ya zo ya mamaye komai, ruwa ya fito ya cika unguwa saboda ba tsara ba. Lokacin da aka zo tsara wannan unguwa ya kamata an yi planning, ya zama cewa ainihin wato abubuwa suna tafiya yadda ya kamata su tafi. Don haka ne a matsayin ka na saurayi, wani misali nake ba, a matsayin ka na saurayi dole abin da zaka yi zama kana planning. Ka ce kana son ka zama doctor, na faɗa dole ka bi wannan ka'idoji. Engineer sai ka faɗa, kina so ki zama nurse ko pharmacist ko likitan ma, dole sai ka bi ka'ida, sai ka ma haƙuri kuma. Da haka ne dole ne, da haka ne samari da suka gabata suka yi himma wajen saka planning. Ka duba Uqbatu bin Nafi, saurayi ne shi, shigo da addinin musulunci zuwa ga Afirka. Qutayba ibn Muslim al-Bahili shi ne wanda shiga da musulunci cikin ƙasar Sind, wato kamar ƙasar Indiya kenan da abin da shafi can. Samari ne wa'annan. Da haka ne lalle ya zama lalle lalle shakka babu. Me yake cewa ma, bari in karanta muku ji abin da shi Uqba yake cewa. Yace: Allahumma rabba Muhammadin, laula hadha al-bahru la fatahtu ad-dunya fi sabili i'la'i kalimatik, Allahumma fashhad. Allahu akbar. Wannan fa ya ji ya kai ƙarshen, wato ya je ƙarshen al-Maghrib al-Islami kenan. Yace ba dan kogi ba, ya ce sai ya kai musulunci zuwa ga ƙarshen ainihin wato a duniya gaba ɗaya. Shi kuma Qutayba yake cewa, wanda ya je buɗe can da na faɗa ƙasar Indiya da wannan da ƙasar China, ya ce laqad awghaltu fi bilad Turk. A aka ce masa laqad awghaltu fi bilad Turk ya Qutayba, wal hadithu bayna ajnihati ad-dahr tuqbilu wa tudbir. Shi yake gaya wa kansa, ya ce ya kai Qutayba, ka kai iyaka, wato ka kutsa ƙasar Turkawa. An ce Turkawa to ana nufin wannan masu jinsi wannan tun daga Turkiya da abin da ya kada ya tafi can Siberia da ina ne haka, Mongolia duka. Da ya gaya haka sai ce bi thiqati billahi tawaggaltu wa idan qadat al mudda lam tanfa al udda.
Yace da wato dogaro da Allah na kai wannan matsayi. Kuma idan lokaci ya ƙare, abun yin abu, wato abin da za ka yi da shi ba shi da amfani. Bi ma'ana idan Allah bai kaddara ne ba zan yi ba. Don haka ne ainihin wato samarin musulunci sun yi himma, sun yi wa aiki ainihin wato sun yi wa addinin musulunci aiki sosai sosai. Yan uwana musulmi, addinin musulunci addini ne wanda yake na tsari, addini ne wanda yake na basira. Allah ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ce: "Qul hadhihi sabili adu ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen." Yace kace musu wannan ita ce hanyata, ina kira zuwa ga Allah ala basira, akan ilimi, ni da wanda yake biye da ni akan ilimi muke, wa ma ana minal mushrikin, ni bana cikin mushrikai. Na haka ne yan uwa, mai himma, mu dage mu san Allah domin mu kyautata wato addu'a, kiran mu zuwa ga Allah. Domin duk mutumin da zai kira zuwa ga Allah ba da ilimi ba, to ɓarnar da zai yi ya fi gyaran da za ta yi, ya fi gyaran da zai yi yawa. Haka ne yayin da ka zo, ya dan uwana saurayi, ka zo tsarin abinka, to na farko ka sa Allah shi ne manufarka. Allah shi ne manufarka. Manzon Allah Muhammad sallama shi ne abin koyinka a wajen bin Allah. Kuma sunna na Muhammad sallama da Alkur'ani su ne wato torchlight ɗinka da kake haskawa kana gani da su. Wani abin da ya kamata saurayi ko matashiya saka a ransu, because baka da garanti za ka wuce wannan lokacin na samartaka ko kuma za ka wuce ba, za ka kai ko ba za ka kai ba. Na haka ne ya zama lalle lalle, ya zama dole a matsayinka na saurayi matashi, a matsayinki na budurwa matashiya, yanzu cewa kin bar wani abu a baya wa za ka iya tunawa. Idan ka zama mutum ne mai tsari, ko 'ya'yanka za ka iya ba su wani tsarin su tafi a kansa. Allah ta'ala ya samu dace. Haka nan wannan cewa Allah shi ne kaza na, annabi shi ne kaza na, kaza kaza na, ya je dai faɗin Allah: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Ka ce musu babu shakka sallata, yanke yanken da nake yi na raguna ko na layya ko da yanka ne na neman lada, da rayuwata da mutuwata ma ta Allah ce. Allah nan wanda ba shi da abokin tarayya. Da wannan aka yi mun umarni, kuma ni da farkon masu gaggawa zuwa ga aiki da wannan. Sannan a matsayinka na saurayi mai tsari, idan aka ce maka ga abin da Allah ya ce, sai ka ce sami'na wa ata'na. Idan aka ce miki Allah ya hana kaza, sai ki ce sami'tu wa ata'tu. In aka ce mana ga baki ɗaya aka ce Allah ya ce kaza, to alamar cewa kai mutum ne wanda yake ka ainihin wato san abin da kake yi, kuma kana nufin Allah ta'ala ya karɓi ainihin wato a tsarinka. Yan uwa musulmi, Allah maɗauki sarki yana bayyana mana haka, gashi kuma mai ɗauka yana bayyana mana cewa rabin lokaci yayi. An za mu dakata, nake cewa wasalamu alaikum, kar ku nisa, za mu dawo.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا،